Shin ko kun san da cewa an dakatar da alƙalin VAR wanda ya jagoranci wasan da ƙungiyar Barcelona ta fafata da ƙungiyar Girona, bayan da cewa an tabbatar da cewa an munafunci ƙungiyar Barcelona a wasan da aka doke ta da ci 2-1? Sannan kuma, shin ko kun san a cikin wannan bidiyon tamu muna ɗauke da rahoto akan badaƙalar da ke faruwa tsakanin ɗan wasa Vinicius Junior da ɗan wasan ƙungiyar Benfica, da kuma kalaman da wasu kocicciga da tsofaffin 'yan wasa irin su Henry, Seedorf da kuma Rio Ferdinand da sauransu suka yi akan wannan badaƙalar da aka fafata ta wariyar launin fata? Sannan ko kun san muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar muhimmanci da suka shafi ƙungiyar Manchester United akan ɗan wasa Casemiro da coach Michael Carrick da kuma ɗan wasa Bruno Fernandes da kuma ɗan wasa Kobbie Mainoo? Sannan kuma muna ɗauke da rahoto akan wasan da ƙungiyar Arsenal ta fafata da ƙungiyar Wolverhampton Wanderers, yayin da magoya bayan ƙungiyar Arsenal sun fara fatan cewa ƙungiyar ya kamata ta sallami koci, wato Mikel Arteta. Muna ɗauke da rahotanni sosai da suka jibanci ƙungiyar Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Manchester United da dai sauransu. Yanzu an fara dosan ɓangaren ƙungiyar Arsenal, sana daga bisani mu doshi ɓangaren ƙungiyar Manchester United, sana da ƙarshe mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid. Ƙungiyar Barcelona na iya jin kamar an yi musu adalci a ƙarshe bayan hukumomin alƙalai sun ɗauki mataki mai tsauri sakamakon wasan da ya jawo cece-kuce da suka fafata da ƙungiyar Girona a ranar Litinin. Kwamitin fasaha na alƙalan ƙwallo ya tabbatar da cewa jami'in VAR mai suna David Galvez Rascon an hukunta shi da mafi tsananin hukunci a wannan zagayen, kuma an dakatar da shi daga aiki na wani lokacin da ba a san iyakarsa ba. Wannan matakin ya zo ne bayan wani muhimmin lamarin da ya shafi sakamakon wasan kai tsaye. A lokacin da Girona ta ci ƙwallo ta biyu, an samu karo tsakanin ɗan wasa Claudio Echeverri da ɗan wasan bayan ƙungiyar Barcelona Jules Kounde. Duk da cewa Jules Kounde ya faɗi ƙasa, wasan ya ci gaba kuma aka amince da ƙwallon da aka zira ta biyun. 'Yan wasa da ma'aikatan Barcelona sun yi zanga-zanga nan take, suna cewa ya kamata a busa foul. Bayan an duba lamarin, hukumar ta CTA ta amince cewa an yi kuskure wajen amfani da na'urar VAR. Jami'ai sun ce ya kamata mai kula da na'urar VAR ɗin, wato Rascon, ya shiga tsakani ya sanar da alƙalin fili, wato Soto, domin a sake duba lamarin. Ta hanyar rashin yin haka, jami'in VAR ya bar ƙwallon da bai kamata a amince da ita ba. Sakamakon haka, an cire Rascon daga cikin aikin alƙalanci kuma aka sanya shi cikin abin da CTA ke ce ma freeze, wato dakatarwar da har sai wani lokacin da ba a bayyana ba. Binciken fasaha na kwamitin ya nuna cewa laifin da Echeverri ya yi wa Jules Kounde ya kasance a bayyane, kuma duk abin da ya biyo bayan hakan wanda ya haifar da ƙwallon Girona ta biyu bai kamata a amince da shi ba. A nan kuma za ku ji cewa dan wasan gefe na ƙungiyar Barcelona Lamine Yamal bai kasance cikin ƙoshin lafiya ba a wasan da Barcelona ta sha kashi da ci 2-1 a hannun ƙungiyar ta Girona, kuma ya buga dukkanin wasan duk da yana fama da zazzaɓi. Dan wasan Spain din ya samu babbar damar zura ƙwallo a wasanni huɗu na La Liga a jere, amma bugun penaltin sa ya bugi sandan raga kafin hutun rabin lokaci a wasan da suka fafata da ƙungiyar ta Girona. Wasan bai yi kyau ga ɗan wasan Lamine Yamal da kuma ƙungiyar Barcelona ba gabaki ɗayan su, inda suka kasa cin gajiyar ƙwallon da Pau Cubarsi ya fara zurawa musu, yayin da masu masaukin baki suka dawo suka juya wasan. Babban kocin Barcelona Hans Flick ya ba 'yan wasan hutun kwanaki 2 domin su samu damar hutawa su sake tara ƙarfi bayan kakar wasa mai matuƙar gajiya zuwa yanzu. Shi ma ɗan jarida Javi Miguel ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar Barcelona Eric Garcia ya ji ɗan rauni kaɗan a bayan cinyar kafarsa ta hagu, amma an kawar da fargabar cewa raunin yana da tsanani bayan binciken farko. Ɗan wasan na Spain ya ji wannan raunin ne a wasan da Barcelona ta tashi 2-1 a hannun ƙungiyar Girona, inda aka cire shi daga wannan wasan na zagaye na biyu. Eric Garcia ya kasance tamkar Swiss Army Knife ga Hans Flick a wannan kakar, inda yake taka rawar gani sosai a matsayi daban-daban. Zai zama abin sha'awa idan Garcia zai samu sauƙi kafin wasan ƙarshen mako da za su kara da ƙungiyar Levante. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Mundo Deportivo, dan wasa Gerard Martin ya rufe ƙofar barin ƙungiyar Barcelona a wannan bazarar duk da sha'awar ƙungiyar AC Milan ke nunawa a kansa. Dan wasan Spain ya ja hankalin kungiyoyi daga gasar Premier League a bara, amma Hans Flick bai yarda ya sake shi ba a wannan lokacin. Wannan shawarar ta koci Hans Flick ta biya, domin ɗan wasan Gerard Martin ya bunƙasa sosai kuma ya zama ginshiƙi mai ƙarfi a tsaron baya a sabon matsayinsa na ɗan wasan tsakiya na baya, wato center back, a ƙarƙashin coach Hans Flick. Gerard Martin yanzu ya mai da hankali ne kawai kan kafa suna a Barcelona a nan gaba, kuma bai damu da tayin da sauran ƙungiyoyi ke yi masa ba. Dan wasan mai shekaru 23 ya buga wasanni 34 a dukkanin gasa a wannan kakar. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Pau Cubarsi ya bayyana cewa za su yi ƙoƙarin kawo ƙarshen dogon lokacin da ba su lashe gasar Champions League ba a wannan kakar, tare da neman lashe duk sauran kofunan cikin gida. Ya kuma roƙi magoya bayan su su kasance tare da su. Dan wasan ya ce, "Muna so ku kasance Tare da mu domin za mu yi yaƙi har zuwa ƙarshe kamar yadda muka saba yi, kuma za mu yi ƙoƙarin dawo da Champions League da dukkanin kofunan da za mu iya domin kowa ya yi farin ciki mu kuma yi bikin kakar wasa mai kyau, in ji ɗan wasan Pau Cubarsi. Ya ƙara da cewa bara ta kasance abin mamaki, a wannan shekarar wataƙila ba mu fara da kyau ba, amma yanzu mun ɗauki gyara kuma mun lashe gasar Super Cup. Zai yi wuya a wuce abin da muka yi a bara, amma mu Barcelona ne, kuma hakan ne abin da za mu yi, wato mu yi yaƙi har zuwa ƙarshe. Dan wasan bayan na ƙungiyar Barcelona Pau Cubarsi ya yi imanin cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar Inter Milan Alessandro Bastoni zai iya zama cikakken aboki mai kyau a tsaron baya, yayin da ake raɗi raɗin Barcelona na sha'awar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italiya. Pau Cubarsi ya ce Bastoni ɗan wasan baya ne mai ban mamaki, na gan shi yana wasa ba sosai ba, amma duk sun san irin matsayinsa da ƙwarewarsa, amma wannan abu yana dogara ne ga shugabannin kulob ɗin. Ina ganin muna da manyan 'yan baya masu kyau sosai, kuma muna farin ciki da aikin da muke yi a tsaron baya, inji Pau Cubarsi. Barcelona na binciken kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa domin ɗaukar babban ɗan wasan baya na tsakiya mai kafar hagu a wannan bazarar, kuma Bastoni na cikin sunayen da suke so. Sai dai cinikin ba zai kasance mai sauƙi ba saboda tsadar kuɗin Bastoni da kuma tsayin daka na ƙungiyar Inter Milan na son ci gaba da riƙe shi. A nan kuma za ku ji cewa ƙwararren masani kan kasuwar canjin 'yan wasa daga ƙasar Italiya, wato Matteo Moretto, ya ruwaito cewa Barcelona na cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Bournemouth, wato Marcos Senesi, kyauta ba tare da kuɗin saye ba a lokacin bazara, bayan sun daɗe suna bibiyar wasanninsa. Ƙungiyar Catalonian ta saka ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina cikin jerin 'yan wasan da suke so a kasuwar hunturu, amma Bournemouth ba sa son siyar da shi. Rawar gani da ɗan wasan ya taka a gasar Premier League ta ja hankalin manyan ƙungiyoyi, ciki har da ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Juventus. Juventus na ƙoƙarin kammala yarjejeniya da ɗan wasan tun da wuri domin su riga su kaucewa gasar sauran ƙungiyoyi masu sha'awarsa. Barcelona na neman sabon ɗan wasan baya na tsakiya mai kafar hagu, kuma har yanzu ana jira a gani ko za su ɗauki mataki na gaske domin siyan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa daraktan wasan na ƙungiyar Atlético de Madrid Matthew ya ɗauki babban mataki domin tabbatar da makomar tauraron ƙungiyar Julian Alvarez ta hanyar cimma yarjejeniya da ɗan wasan domin tsawaita kwantaragen sa zuwa shekarar 2031. A cikin rahoton jaridar Diario Sport, Atlético de Madrid da ɗan wasan gaban na ƙasar Argentina sun amince da sabuwar yarjejeniyar da za ta ƙara masa albashi domin hana manyan ƙungiyoyi sace shi. Julian Alvarez yana cikin 'yan wasan gaba da suka yi fice a duniya a halin yanzu, kuma rawar da yake taka a La Liga ta ji hankalin manyan ƙungiyoyi a Turai. Rahotanni sun nuna cewa Barcelona, Paris Saint-Germain da ƙungiyar Chelsea suna cikin ƙungiyoyin da ke sa ido a kansa, suna fatan samun damar ɗaukar sa a nan gaba. Kwantaragin Alvarez na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2030, amma Atlético de Madrid ta fahimci cewa jira har lokacin zai iya jefa su cikin haɗari, musamman ganin yadda manyan ƙungiyoyi ke da kuɗi da ƙarfin ɗaukar taurari. Saboda haka ƙungiyar ta yanke shawarar tsawaita kwantaragin sa da wuri tare da inganta sharuɗan yarjejeniyar domin tabbatar da cewa zai ci gaba da zama ginshiƙin ƙungiyar na dogon lokaci. Matthew, wanda ya taɓa zama daraktan wasanni a Barcelona, yana da lissafi mai kyau wajen yin yarjejeniya mai hikima da tsari mai kyau. A Barcelona ya taka rawar gani wajen ƙulla yarjejeniya da kuma kare kulob ɗin daga rasa fitattun 'yan wasa. Yanzu haka a Atlético de Madrid, Matthews yana amfani da irin wannan dabarar domin tabbatar da cewa ƙungiyar ba za ta rasa ɗaya daga cikin mafi kyan 'yan wasanta zuwa ga abokan hamayyarta ba. Julian Alvarez ya zama ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasan gaba Atlético de Madrid, inda yake taka rawar gani a ɓangaren cin ƙwallaye da taimakawa wajen gina hare-hare. Ƙwarewarsa, saurinsa da basirarsa sun sa zama ɗan wasa mai muhimmanci a tsarin kocin. Wannan sabuwar yarjejeniyar na nufin cewa zai yi wahala ga Barcelona, PSG, Chelsea da sauran ƙungiyoyi su ɗauki Alvarez a nan gaba, sai dai idan sun biya kuɗin fansa mai yawa ko kuma sun shawo kan ɗan wasan ya nemi barin kulob ɗin. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United bata shirya sake tattauna kan farashin sayan ɗan wasa Marcus Rashford da ƙungiyar Barcelona ke buƙata ba. A cewar rahoto daga jaridar Sky Sports, yarjejeniyar aro da aka kulla tsakanin ƙungiyoyin biyu an sanya sharaɗin cewa Barcelona za ta iya sayan Rashford akan euro miliyan 30 a ƙarshen kakar wasa. Sai dai rahotanni sun nuna cewa Barcelona na son a rage wannan adadin saboda matsalolin kuɗin da kulob ɗin ke fuskanta. Duk da buƙatar Barcelona na rage farashin, Manchester United ta bayyana cewa ba za ta sauya sharuɗɗan yarjejeniyar ba. Daga ɓangaren kulob ɗin na Ingila, farashin euro miliyan 30 ya riga ya dace da darajar ɗan wasan, kuma ba su ga dalilin yin rangwame ba. Rahoton ya ƙara da cewa daga ɓangaren ƙungiyar Manchester United komai yana nan yadda aka tsara tun farko, kuma ba sa shirin buɗe sabuwar tattaunawa. Duk da matsin lamba daga ƙungiyar Manchester United, Rashford yana nuna sha'awar ci gaba da zama a Camp Nou. Dan wasan ya nuna farin cikinsa da yanayin wasa a La Liga da kuma yadda magoya bayan Barcelona suka rungume shi. Wasu rahotanni sun nuna cewa Rashford yana jin daɗin tsarin wasan Barcelona da rawar da yake takawa ƙungiyar, wanda hakan yasa yake son a saye shi na dindindin. A ɓangaren ƙungiyar Manchester United, tsohon ɗan wasa kuma kocin ƙungiyar Manchester United na riƙon ƙwarya, wato Michael Carrick, zai maraba da dawowar Rashford idan Barcelona bata saye shi ba a ƙarshen kakar wasa. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da ko Carrick zai ci gaba da riƙe muƙamin koci a lokacin bazara.
Bazara ba, wanda hakan ke sanya makomar Rashford ta ƙara zama cikin shakku. Idan Manchester United ta ƙi rage farashin, Barcelona za ta fuskanci babban ƙalubale wajen kammala sayan Rashford, musamman saboda matsalolin kuɗin dokokin financial fair play da suke takura musu. Barcelona za ta tilasta yin shawara tsakanin biyan euro miliyan 30, neman rangwame, ko kuma barin ɗan wasan ya koma Manchester United. A halin yanzu makomar Rashford na nan a cikin duhu duk da sha'awarsa ta ci gaba da zama a Barcelona. Matakin ƙarshe yana hannun Manchester United da ƙungiyar Barcelona. Magoya bayan Barcelona na fatan club ɗin zai samu damar kammala yarjejeniyar, yayin da magoya bayan Manchester United ke ganin dawowar Rashford zai ƙara wa ƙungiyar ƙarfi a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa sanarwar Casemiro cewa zai bar ƙungiyar Manchester United a ƙarshen kakar wasa ta bana, lokacin da kwantaraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2026, ta janyo cece kuce a tsakanin magoya baya da ƙwararru kan harkar ƙwallon ƙafa. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Brazil mai shekaru 33, wanda aka fi sani da ƙwarewa wajen tsarewa da rarraba ƙwallo, ya samu dawowa cikin babban yanayi a ƙarƙashin jagorancin koci mai riƙon ƙwarya, wato Michael Carrick. Wannan ya biyo bayan yanayin da tsohon koci Ruben Amorim ya cire shi daga wasu wasanni a farkon kakar wasa kenan. Manchester United ta zaɓi kada ta kunna zaɓin tsawaita kwantaragi na shekara guda da take da shi akan ɗan wasan Casemiro. Wannan na nufin cewa ɗan wasan zai bar kulob ɗin kyauta, wato free agent, wanda zai ba shi damar shiga kowace ƙungiya ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Kamar yadda rahotanni dai suka nuna, matakin barin Casemiro kyauta na iya janyo babbar hasara ga United, musamman ganin tasirin da yake yi a yanzu a filin wasa. Dan wasa yana taka rawar gani wajen tsare tsakiya da taimakawa 'yan wasan gaba, wanda hakan ya sa shi zama muhimmin ginshiki a tsarin wasa na ƙungiyar Manchester United din. Magoya bayan ƙungiyar Manchester United da ƙwararru da dama sun bayyana rashin jin daɗin su game da wannan shawara. Sun yi kira ga kulob ɗin da ya sake duba wannan shawarar, domin rashin Casemiro a kakar wasa mai zuwa na iya rage ƙarfin tsakiyar su, wanda zai shafi nasarorin ƙungiyar a gasar Premier League da sauran fafatawa. Idan Casemiro ya bar ƙungiyar United, kocin ƙungiyar zai fuskanci ƙalubale wajen cike gurbin da zai bari a tsakiyar fili, musamman wajen tsarewa da tsara hare-hare. Har ila rashin Casemiro zai iya kawo koma baya wajen haɗa kan 'yan wasa da kula da rarraba ƙwallo yadda ya kamata. A gefe guda kuma, ɗan wasan na iya zama babban abin sha'awa ga sauran ƙungiyoyin Turai, wanda za su iya amfani da ƙwarewarsa ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Wannan zai iya ƙara wa United hasara idan wasu ƙungiyoyi suka samu damar suka ɗauki ɗan wasan. Yanzu haka magoya baya da masu sharhi suna jiran ko Manchester United za ta sake tunani kan wannan shawara kafin kwantaragin Casemiro ya ƙare. Kowa na ganin cewa idan ba a sake tattaunawa ba, barin sana iya zama babbar asara ga ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa kaftin ɗin Manchester United Bruno Fernandes ana ganin ya rufe ƙofar koma gasar Saudi Pro League gaba ɗaya bayan ya ƙi tayin ƙungiyar Al Hilal a bara, a cewar sabbin rahotanni. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan mai shekaru 31 ya bayyana a wata hira da kafar watsa labarai ta kulob ɗin cewa shugaban Al Hilal ya tuntuɓe shi kai tsaye, amma yanke shawarar ci gaba da zama bayan tattaunawa da tsohon koci Ruben Amorim, wanda ya roƙe shi kada ya tafi. Fernandes ya jaddada cewa akwai dama, da na so tafiya da na tabbatar da hakan. Dan jarida Chris daga jaridar Daily Mail yana magana a shirin The United Stand ya bayyana cewa Manchester United a shirye take ta siyar da Bruno Fernandes akan kuɗi masu yawa da za su ƙara musu ƙarfin siyan 'yan wasa da kusan fam miliyan 100. Amma kin amincewar Bruno Fernandes da ta yin ya sa kulub ɗin ya mai da hankali kan manyan league league na Turai maimakon Saudiya. Fernandes, wanda ya kai fiye da gudunmuwa ƙwallaye 200 ga United, inda ya zura ƙwallaye 104 kuma ya bayar da taimakon ƙwallaye 99 a dukkanin gasa, har yanzu yana da matuƙar muhimmanci ga burin ƙungiyar a ƙarƙashin kocin da yake jagorancin riƙon ƙwarya ƙungiyar yanzu. Wannan kakar a gasar Premier League ya zura ƙwallaye shida kuma ya bayar da taimakon ƙwallaye 12 a wasanni 23 da ya fafata, abin da ke nuna cewa har yanzu yana da ƙwarewa da jagoranci mai ƙarfi duk da shekarunsa. A nan kuma za ku dan wasa Kobbie Mainoo da ƙungiyar Manchester United har yanzu suna aiki kan kammala sabon kwantaraginsa, amma majiyoyi sun ce halin da ake ciki a club din ya inganta sosai, a cewar ɗan jarida Chris ɗin. A rawaito cewa matashin ɗan wasan tsakiyar yana son ci gaba da zama a Old Trafford, kuma club din ma yana matuƙar son riƙe shi. Idan ɗan wasan da club din suka nuna ra'ayi da yawancin damar kammala yarjejeniyar za ta iya yiwuwa. Tun bayan tafiyar tsohon kocin Ruben Amorim, Kobbie Mainoo ya fara buga dukkanin wasanni biyar a ƙarƙashin kocin riƙon ƙwarya Michael Carrick, inda ya kafa kansa a matsayin muhimmin ɗan wasa a tsakiya. A ƙarƙashin Ruben Amorim, ƙarancin damar da yake samu yasa ya fara tunanin tafiya zaman aro. A wannan kakar a dukkanin gasa ya buga wasanni 19 kuma ya bayar da taimakon ƙwallaye uku. A nan kuma za ku cewa Manchester United ɗin har yau sun yanke shawarar ta ƙarshe kan makomar ɗan wasa Jadon Sancho a club ɗin. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda yanzu ke zaman aro a ƙungiyar Aston Villa, baya cikin tsare-tsaren ƙungiyar Manchester United na gaba. Motsa shi zuwa ƙungiyar Unai Emery an ɗauke shi ne a matsayin dama ga ɗan wasan mai shekaru 25 don sake farfaɗo da aikinsa, amma gaskiyar lamari hakan bai yi tasiri ba. Ya fara wasanni guda shida kawai a Premier League ba tare da zura ƙwallo a raga ba, sannan ya ci ƙwallo ɗaya kawai a wasanni 25 a dukkanin gasa wanda ya ci a gasar Europa League. Duk da raɗi-raɗin canza wurin da ke haɗa Sancho da ƙungiyar Borussia Dortmund da wasu ƙungiyoyi na Turkey, zai ci gaba da kasancewa Aston.
Villa har ƙarshen kakar wasa. Kwantiragin Sancho da United zai ƙare ne a wannan bazarar, duk da cewa kulob ɗin yana da yarjejeniyar tsawaita wannan kwantiragin nasa da watanni 12. Shugabannin United sun yanke shawara kada su yi hakan, inda babban burinsu shine rage albashin da ɗan wasan yake ɗauka. Red Devils sun yarda cewa kuɗin da suka ba euro miliyan 73 a shekarar 2021 sun yi asara, kuma sun shirya barin Sancho ya tafi a matsayin free agent. Duk da haka, kocin Aston Villa Unai Emery bai ƙi yiwuwar ɗaukar Sancho na dindindin ba idan ya nuna ƙwarewarsa a rabin kakar wasa ta biyu. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United sun samu sauyi a yanayin ƙungiya tun bayan Michael Carrick ya ɗauki ragamar kulob ɗin, inda aka bayyana yanayin kulob ɗin a matsayin mai natsuwa da tsari fiye da yadda yake a ƙarƙashin tsohon koci Ruben Amorim. A cewar ɗan jarida Chris na jaridar Daily Mail, a baya komai yana kama da aikin wahala a ƙarƙashin Ruben Amorim kenan, inda ƙungiyar take bayyana kamar wani aiki ne ba daidai ba, wato aikin da bai kammala ba. A gefe guda kuma, tsarin Michael Carrick an bayyana shi da sauƙi, natsuwa da tsafta. An ce tsohon ɗan wasan tsakiyar fili na Manchester United yana isar da saƙonsa cikin takaitacciyar hanya, yayin da yake dawo da abubuwa da da yawa yake ganin su ne ɗabi'u na gargajiya na kulob ɗin. Ta hanyar amfani da gogewarsa a ƙarƙashin manyan koci kamar koci Sir Alex Ferguson, Jose Mourinho, Carrick ya aiwatar da gyare-gyare masu ma'ana da dacewa maimakon gwaji ga baki ɗaya. Babban bambancin shine bayyana sabbin dabaru, wato tactical clarity. Maimakon ci gaba da canje-canje da alamu na sake gina kulob na dogon lokaci, Carrick ya sanya 'yan wasa a wuraren da suka dace da su, yana ba su damar buga wasa cikin ƙwarewa da sanayya. Sakamakon haka, ƙungiyar ta samu daidaito kuma tana jin daɗin tsarin sosai. A nan kuma za ku ci ɗan wasan baya na ƙungiyar Manchester United, wato Harry Maguire, zai ci gaba da kasancewa Old Trafford bayan wannan bazar, amma akwai muhimmin bayanai da har yanzu za a warware kafin a cimma yarjejeniyar. A cikin rahotanni daga ɗan jarida Chris, duka kulob ɗin da ɗan wasan suna son ci gaba da haɗin gwiwa. Harry Maguire da kansa yana son ci gaba da zama, amma tattaunawa za ta dogara ne kan abubuwa biyu masu mahimmanci: yiwuwar daidaita albashi da tsawaita sabon kwantiragi, musamman la'akari da shekarunsa. Yanzu haka kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 32 zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda hakan zai sa watanni masu zuwa su zama masu mahimmanci ga makomarsa. Duk da tattaunawa tana tafiya, Harry Maguire ya janyo hankalin ƙungiyoyi daga ƙasashen waje. Ana ganin AC Milan na cikin ƙungiyoyin da suka nuna sha'awar su a kansa, kuma tayin kuɗi mai ƙarfi daga wani wuri na iya kawo cikas ga ƙoƙarin United na riƙe shi. A fili kuma, ɗan wasa Harry Maguire ya samu damar farfaɗowa akan hazaƙarsa. Ya fara dukkanin wasanni biyar a ƙarƙashin kocin riƙon ƙwarya, wato Michael Carrick, inda ya kafa haɗin gwiwar tsaro mai ƙarfi a tsakiyar tare da ɗan wasa Lisandro Martinez. A nan kuma za ku ji cewa a cewar jaridar Diario AS, ɗan wasan bayan ƙungiyar Real Madrid Antonio Rudiger yana jin jikinsa cikin ƙoshin lafiya 100% bayan ya murmure daga raunin gwiwa. Ɗan wasan bayan na tsakiya ɗan asalin ƙasar Jamus ya fara buga wasanni biyu na ƙarshe da suka fafata da ƙungiyar Real Sociedad da kuma ƙungiyar Benfica, inda ya nuna kyakkyawan wasa, abin da ke nuna cewa ya shirya jagoranta tsaron bayan na Madrid a sauran kakar wasa kenan. Raunuka da dama sun rage masa damar buga wasa a kakar wasa ta bana, amma yanzu yana son rama lokacin da ya bata ta hanyar zama ɗan wasa na dindindin a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, inda Madrid za ta fafata don lashe gasar La Liga da kuma gasar zakarun Turai. Duk da kasancewar Raul Asensio da kuma Dean Huijsen, ɗan wasan mai shekaru 32 yana son yin fafutuka don samun matsayi a cikin 'yan wasan farawa. Daidaiton wasan Rudiger zai zama muhimmi a wajen shawo kan Los Blancos su tsawaita masa kontragi, ganin cewa kontraginsa zai ƙare a wannan bazarar. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa bayan gwajin lafiyar ɗan wasa Aurelien Tchouameni, bai ji rauni mai tsanani ba a wasan da Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Benfica. Dan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Faransa mai shekaru 26 ya gamu da ƙaramin ciwo a lokacin wasan, amma gwaje-gwajen sun tabbatar da cewa ba matsala mai tsanani ba ce ba. Wannan ya zama farin ciki ga koci Alvaro Arbeloa yayin da Real Madrid ke shirin fuskantar ƙungiyar Osasuna a La Liga da kuma wasan ƙarshe na Champions League da za su fafata da ƙungiyar Benfica. Tchouameni ya taka muhimmiyar rawa a kakar wasa ta bana, inda ya buga wasanni 33 daga 37 a duka gasa da ƙungiyar ta fafata. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni daga jaridar Marca sun bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid na gudanar da bincike kan abubuwan da suka faru a wasan Champions League na ranar Talata tsakanin ƙungiyar ta Madrid da kuma ƙungiyar Benfica. Binciken ya fi karkata kan murnar zura ƙwallo da Vinicius Junior yi, wanda rahotanni suka nuna wasu magoya bayan ƙungiyar Benfica sun nuna wariyar launin fata a kansa. Kulob ɗin Real Madrid na tattara bidiyo da sauti domin fahimtar abin da ya faru, kuma duk da cewa ana kallon wannan lamarin a matsayi na musamman, ƙungiyar na shirin tattara rahoto zuwa ga UEFA, wadda ta riga ta fara bincike kan zargin nuna wariya daga ɗan wasa Prestianni. Wannan lamarin ya sanya an dakatar da wasan na ɗan lokaci bayan Vinicius Junior ya gaggauta sanar da alƙalin wasa lokacin da lamarin ke faruwa. Real Madrid ta bayyana cewa tana da cikakken goyon baya ga ɗan wasan Vinicius Junior, tana kuma tallafa masa kan yadda ya gudanar da kansa a filin wasa da kuma bayan wasan. Ƙungiyar ta jaddada cewa ba ta nufin la'antar Benfica ko magoya bayan su gaba ɗaya, amma tana ganin cewa manyan wasannin Turai na iya haifar da tashin hankali tsakanin ƙungiyoyi masu tarihi. Ƙungiyar ta kuma bayyana cewa tana mai tabbatar da kare 'yan wasanta da kuma ɗaukar matakin gaggawa idan aka samu.
Samu alamu na wariyar launin fata. Vinicius Junior ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa masu nuna wariya galibi mutane ne marasa ƙarfi, suna rufe bakinsu da riguna domin nuna wariyar launin fata, amma suna samun kariya daga waɗanda aka ɗora wa hukunci. Prestianni ya musanta zargin, inda ya bayyana cewa ban yi wani abu na nuna wariya ba, abinda Vinicius Junior yi ba daidai bane ba, ban taɓa nuna wariya ga kowa ba. Kylian Mbappe ya kira a hana ɗan wasan Prestianni buga gasar Champions League, inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan ya kira Vinicius Junior biri a gabansa. Tchouameni ya bayyana cewa Prestianni yana nufin abin da ya faɗa, ba wa'innan kalaman da ake zargin sa bane ba kenan. Shi ma ɗan wasa Federico Valverde bai ji komai ba, amma yana goyon bayan ɗan wasan Vinicius Junior, yayin da Trent Alexander-Arnold ya soki irin wannan maganganu, inda ya ce abin da ya faru abin kunya ne ga ƙwallon ƙafa. Vinicius Junior ya fuskanci wa'innan abubuwa sau da dama, wannan bai kamata a ce yana faruwa ba. UEFA ta fara bincike kan wannan lamarin, tana mai tabbatar da cewa za a iya ɗaukar matakin ladabtarwa har zuwa dakatar da ɗan wasan Prestianni na wasanni 10 idan aka tabbatar da laifinsa. Wannan hukuncin an riga an fara shi tun shekarar 2013, kuma an yi amfani da shi a shekarar 2021 bayan wani lamari a gasar Europa League. Tsofaffin 'yan wasa da kocicika su ma sun bayyana ra'ayinsu, inda koci Jose Mourinho ya yi gargaɗi amma bai ɗauki ɓangaranci ba, inda ya ce ya kamata a ba ɗan wasa Vinicius Junior ƙwarin gwiwa. Alvaro Arbeloa shi ma ya ce Vinicius Junior yana lafiya, babu wanda ya ji daɗin abin da ya faru, dole ne mu tambayi ɗan wasan Benfica abin da ya faɗa, dole ne a kawar da wannan gaba ɗaya a ƙwallon ƙafa. Shi ma tsohon ɗan wasan Henry, Jamie Carragher, Wesley Sneijder, Rio Ferdinand, Seedorf, Philip Milo da kuma Hamilton duk sun nuna goyon baya ga Vinicius Junior, suna mai cewa nuna wariya ba abin yarda bane ba, kuma ya kamata a hukunta masu aikatawa, ba wanda aka yi wa laifin ba. Benfica ta fitar da bidiyo tana mai cewa 'yan wasan Real Madrid ba za su iya jin abin da suke ikirari ba. Ta kuma bayyana goyon baya ga ɗan wasan ta Prestianni, tana mai cewa halayensa ya dogara ne da mutunta abokan wasa da ƙa'idojin kulab. Ƙungiyar tana nuna shirinta na aiki tare da UEFA domin tabbatar da wane ne yake da laifi. A nan kuma za ku magoya bayan ƙungiyar Arsenal sun yi kira da ƙungiyar cewa ta sallami kocinta, wato Mikel Arteta, bayan da ƙungiyar Gunners ɗin ta kasa doke ƙungiyar Wolverhampton Wanderers. Abin da ya fi bakanta magoya bayan ƙungiyar Gunners ɗin rai shine yanda koci ƙungiyar, wato Mikel Arteta, yake yin sakaci yayin da ƙungiyar Arsenal take fara zura ƙwallo, sannan daga baya kuma ta bari a zo a zura mata ƙwallaye a rama wa'innan ƙwallon. Sabida a cikin wasanni huɗu da suka gabata, ƙungiyar Manchester United ta yi ma ƙungiyar Arsenal din haka, yayin da ƙungiyar Brentford ita ma ta yi ma ƙungiyar ta Arsenal din haka, yayin da kuma yanzu ƙungiyar Wolverhampton Wanderers ta yi hakan ga ƙungiyar Gunners ɗin. To jama'a, tabbas labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.